بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 40 sharhi da muke gabatarwa Mukhtasar Shu'ab al-Iman, hadisai da aka ciro daga Al-Jami'u li Shu'ab al-Iman na littafin al-Imam al-Baihaqi rahimahullah. A yau za mu karasa sharhi akan reshen imani na 28 daga shafi na 56 kenan insha Allah. Wannan darasin yana ɗauke da bayani na biyu akan turjewa a yaƙi. Al-Imam al-Baihaqi ya kawo dalilai waɗanda suke tabbatar da haka. Mun karanta dalili na farko, aya ta 45 ta suratul Anfal. To sai dalili na biyu, shi ma mun karanta ko muka gabatar da bayani game da ita wannan aya. Abu na farko da muka yi bayani a kai shine mazhaba ta al-Imam Malik da kuma mazhabar al-Imam Abu Hanifa. Waɗannan ayoyi na 15 zuwa 16 na suratul Anfal suna tabbatar da haramun ne ga musulmi ya guji kafirai idan adadin musulmai sun kai mutum 12,000, haramun ne. Kuma wannan yana Ahkamul Qur'an na al-Imam al-Jassas a mujallar na 3 shafi na 64. Hakanan yana Hashiyatul Imam ad-Dusuqi da sauran littattafai na mazhabar Malikiya a mujallar na 2 shafi na 178. Hakanan Ibn Hazmi a littafin Al-Muhalla bil Athar yana ƙarfafa wannan fahimta, wato musulmai kamar yadda ya inganta daga bakin manzon Allah, idan dai aka ce musulmai adadinsu ya kai mutum 12,000, to ba daidai ba ne su guji duk wani abokin gaba da aka tsaya faɗa da shi. Duk wani abokin gaba wanda aka tsaya faɗa da shi ba daidai ba ne musulmai su gudu. Yana Al-Muhalla bil Athar a mujallar na 5 shafin 342 ya ce la yahillu li muslimin an yafirra an mushrikin, baya halatta ga musulmi ya guji kafiri ko ya guji abokin gaba, wala an mushrikaini ko da walau kasura adaduhum aslan, idan dai yana musulmi ya tsaya faɗa da abokan gaba, Haramun ne ya juya ya gudu. Lakin yanwi fi ruju'ihi tahayyuz ila jama'atil muslimin in rajal buluga ilaihim. Wato ita wannan ayar abin da Allah yake tabbatar mana a cikin ta kenan, haramun ne musulmi ya guji abokin gaba, musulmai idan adadinsu ya kai mutum 12,000. Idan ma ya kai ga za ka gudu, to dole sai ka ƙulla niyya. Sai ka ƙulla niyya wannan faɗan da ka guje shi za ka dawo ka ci gaba a kansa. Wanda shine umarnin Allah subhanahu wa ta'ala. In rajal buluga ilaihim aw yanwi alkarra ila alqital fa in lam yanwi. Idan musulmai suka guji abokan gaba alhali adadinsu ya kai mutum 12,000 ba tare da sun ƙulla niyyar wannan faɗan za a dawo a ci gaba da yinsa ba, to duk mutumin da ya wannan gudun fa huwa fasiqun ma lam yatub, wannan mutumin fasiki ne. Kuma za ka ɗauka kamar magana ta yi tsanani, kuma haka ne. Don in ka dubi abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa da kansa, Allah Maɗaukaki ya faɗa a suratul Anfal aya ta 15 zuwa ta 16, mu karanta, wanda shine dalili na biyu wanda al-Imam Baihaqi ya kawo game da cewa tirjewa a yaƙi yana daga rassan imani. Wato idan ka ƙi tirjewa, to babu shakka ka rasa wani reshe mai girma daga cikin rassan imani. Allah Maɗaukaki ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, iza laqitumul ladina kafaru zahfan, idan kun haɗu da waɗanda suka kafirce, yaƙi ya yamutse, ya rincaɓe, ana ja da ciki, ya zamanto kuna rarrafawa saboda tsaba tsananin yaƙi. Kaga sai da Allah ya bayyana yaƙin ya yi tsanani, maimakon ka yi tsammanin Allah zai ce ku gudu, sai ya ce me? Fala tuwalluhumul adbar, kar ku juya musu baya. Kaga sai da Allah ya ce yaƙin ya yi tsanani, ya kai ga ma ana ja da duwawu, ba hali ka tashi tsaye. Kaga yaƙin ya kai makura, amma za ka ɗauka Allah zai ce ku gudu, sai Allah ya ce a'a, fala tuwalluhumul adbar, kar ku juya musu baya. To kuma me Allah ya ce? Wa man yuwallihim yawma izin duburahu, a wannan rana duk mutumin da ya juya musu bayansa, to sai Allah ya kawo sharaɗi guda biyu, illa mutaharrifan liqitalin, sai dai mutumin da yake ya gudu ne saboda karkatawa na dabaran yaƙi, aw mutahayyizan ila fi'atin, koko saboda ya haɗe da wata jama'ar musulmai a ƙara ƙarfi a dawo a ci gaba. In ba a dalilin abu biyu ɗin nan ba, faqad ba a bi ghadabin min Allah, ya dawo makansa da fushin Allah. Kaga kenan ya jawo makansa wani fushi daga Allah, kuma bai tsaya ba sai Allah ya ce me? Wa ma'awahu jahannam, makomarsa wutar jahannama ce, wa bi'sal masir, makoma ta yi muni. Kaga babu shakka wannan aya fili take. Saboda haka yasa waɗannan mazhabobi na musulunci suka tabbatar haramun ne musulmai su juya ma abokan gaba baya, haramun ne. Wannan shine abu na farko da ya kamata mu lura. Allah ya haramta ko mai tsananin yaƙi. In ka dubi Kashaful Qina, mujallal na 3, shafi na 46, Allah ya kawo kalmomi guda biyu a cikin wannan aya. Illa mutaharrifan liqitalin. Me ake nufi da mutaharrifan liqitalin? At-taharrufu lilqital, abin da Allah yake cewa an yanhazu ila mawdu'in yakunu alqitalu qad fihi amkan. Ana cikin yaƙi sai ka juya baya ka ruga a guje, amma aniyarka ba gudu ba ne, ka hangi wani tsauni ne, in ka hau tsaunin zaka fi samun dama akan kafiri. Kaga juyawan da kai na bayan ka ba don gudu ba ne, sai don me? Karkatawa a dalilin wani salo na yaƙi, saboda ka sake samun dama akan abokan gaba. Ko misali ya tajawazu min dhiqin ila sa'a, an matse a wani lungu tsakaninku da kafirai, sai ka ruga saboda ka fito sarari, Inda za a samu a yi faɗan, kaga gudun naka ba don ka ji tsoronsa ba ne. Aw min ma'atashatin ila ma'in, ko ana faɗan a wurin da babu ruwa, kishi ya dame ku, saboda haka sai ku ruga ku tafi ta gefen rafi, ba don ku ji yaƙin ba, sai don a samu ruwan da za a sha. Aw min nuzulin ila uluwin, wannan duk yana littafin fiqh. To abin da Allah ya faɗa kenan, niyyarka ta farko shine karkatawa ne na dabaran yaƙi, saboda a samu sauƙi ga yaƙin, ba dan a daina ba. Haka in ka dubi an-nihayat fi garib al-hadith wal athar, a juz'i na farko shafi na 459, me ake nufi da at-taharruf? At-taharruf shine karkatawa saboda wata dabara ta yaƙi. To sai kalma ta biyu, Allah Maɗaukaki ya ce au mutahayyizan ila fi'atin, ko kuma kun guji yaƙin ne saboda me? At-tahayyuz shine munbamman ilaiha, wato dama kuna ƙoƙarin haɗuwa da wata jama'a ne. Kamar misali ana faɗa da ku, kuka ga kafirin za su ci ƙarfin ku, sai kuka ruga inda za ku samu agajin wasu musulmai saboda a dawo a ci gaba. Shine abin da ake nufi da at-tahawuz ko at-tahayyuz da larabci, wanda duk ma'anarsu guda ne. Haka in ka dubi maqayisul lugha na al-Imam al-Azhari, juz'i na biyu shafin 118. To wannan shine abin da Allah ya faɗa, sharuɗa guda biyu Allah ya faɗa, kuma waɗannan sharuɗa ba a canza su ba tun da Allah ya saukar da Alƙur'ani har manzon Allah ya bar duniya har zuwa yau da muke karatu, sharuɗan nan guda biyu suna nan. Allah ya samu gane. Haramun ne musulmi ya guji kafiri. Wannan shine abu na farko da ayan ta nuna mana. Sai abu na biyu, in ka dubi ayan nan ya tabbatar da gudun abokan gaba babban zunubi ne. Me dalili? Saboda Allah ya ce faqad ba'a bi ghadabin min Allah, ka jawo makanka fushin Allah, wa ma'awahu jahannam, kuma makomar mutum wutar jahannama. Kaga dai ka tafi yaƙi, amma kuma duk da haka makoma ta zama wuta. Kaga ya gwada cewa gudun kafirai a lokacin yaƙi ba ƙaramin laifi ba ne, zunubi ne mai girma. Saboda haka aka samu hadisai daga manzon Allah masu ɗimbin yawa, kuma ina ga za mu kawo kansu. Daga cikin su riwaya mafi shahara ita ce riwayar Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yarda, wanda duk mun sani. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ijtanibu sab'al mubiqat, ku nisanci laifuka guda bakwai masu nutsarwa a wuta. Sahabbai suka ce ya Rasulullah, wa ma hunna? Waɗanne ne laifuka guda bakwai masu dulmiyar da mutum ga wuta? Kala sai manzon Allah ya ce ashirku billah, shirka da Allah, wasihiru da tsubbu shine tsatsuba da sihiri, wa qatlun nafs allati harrama Allah, da kisan rai wanda Allah ya haramta a kashe illa bil haqqi, sai fa kisa na gaskiya wanda ya dace da wani haƙƙi. Ka kashe mutum haka nan kurun ba ƙaramin zunubi ba ne. Wa aklun riba, da cin wato riba, wa aklu mali yatimi, da cin dukiyar maraya. To sai annabi ya ce wa tawalli yawmaz zahfi, da juya baya a gudu a ranar da ake rarrafe a yaƙi, wato ranar da ake ja da duwawu saboda tsananin yaƙi. To sai manzon Allah ya ce na ƙarshe qazful muhsanatil gafilat, ai ƙagen zina a jingina shi ga wata mace da ya zamanto gafalalliya bata ma san harka ta zinan ba, amma a jefe ta da zina, wannan sharri. Waɗannan su ne laifuka waɗanda ke mafi girma, in ji annabi Muhammad. Hadisin al-Imam Abu Hurairah yana Sahihul Bukhari, yana kitabu tibbi, kuma yana kitabul muharibina. Haka na al-Imam Muslim ya ruwaito shi, yana kitabul iman. Al-Imam Abu Dawud ya ruwaito shi a kitabul wasaya. Haka na al-Imam An-Nasa'i ya kawo shi a kitabut tafsir, inda yake fassara wannan aya, al-Imam An-Nasa'i. To kaga ayat ta dace da kuma hadisin manzon Allah. Annabi ya tabbatar juya baya a gudu a lokacin yaƙi ba ƙaramin laifi ba ne. To abin da aka ce zai jawo fushin Allah, to ba shakka ba ƙaramin laifi ba ne. Wannan yana daga cikin alamomi da malamai suke gane laifi yana cikin alkaba'ir. Ya ake a gane ƙaramin zunubi da babban zunubi?
Babban zunubi shine wanda aka ce in kayi zaka samu fushin Allah, in kayi wutar jahannama ce makoma. Waɗannan ba ƙananan zunubai ba ne, su ne suke nuna alaman zunubi yana daga cikin alkaba'ir. Wannan riwaya guda ce ta Abu Huraira. Akwai riwayar Abdullah bin Amrin wanda Ibn Hajar ya kawo, yana Fathul Bari a mujallar na 12 shafin 190. Akwai riwayar Abu Ayyub al-Ansari, tana Sahihul Jami'i Sagir hadisin 6185. Akwai hadisin Abdullah bin Umar, yana Silsilatu Sahiha hadisin 2244, yana Sahihu Targhib hadisin 340. Akwai hadisin Mu'az bin Jabal, yana Sahihu Targhib hadisin 570. Kaga sahabban Annabi Muhammad da yawa waɗanda sun tabbatar da wannan. Ka juya baya ka gudu a yaƙi, wallahi yana daga cikin mafi girman zunubi, wanda a dalilinsa Allah yana ɓata aikin mutum gaba ɗaya, cewa mutum mako masa wutar jahannama, Allah ya kare mu. In ka dubi bayanin malaman sunna kamar al-Imam Shaukani a littafin Nailul Awtar, mujallal na 7 shafin 297, da ya kawo hadisin Abu Huraira, sai ya ce wa fil hadisi dalilun ala anna hadhihi as-sab' al-mazkura. Kaga wannan hadisi na Abu Huraira ya nuna mana cewa abubuwa guda bakwai da Annabi Muhammad ya ƙirga min kaba'iriz zunubi, suna daga cikin mafi girman zunubai. Sai ya ce wal maqsud, abin da ya sa aka samu wannan hadisi, min iradil hadis, saboda wannan kalma da ta zo wa tawalli yawmaz zahfi, juya baya a gudu a ranar da yaƙi ya rincaɓe. Fa inna zalika yadullu ala anna al-firara min al-kaba'ir al-muharrama. Ji al-Imam Shaukani. Kaga tunda annabi ya sa gudu a yaƙi cikin abubuwa guda bakwai mafi girman zunubi a musulunci, kaga wannan ya gwada cewa yana daga cikin alkaba'ir wanda an haramta. To don haka Ibnu Hazmi ya kawo waɗannan hadisai wasu daga ciki saboda ya tabbatar da wannan fahimta ta al-Imam Malik, fahimtar al-Imam Abu Hanifa gaskiya ne. Idan har aka tsaya faɗa da musulmai da abokan gaba, to wallahi kar musulmi ya yi tunanin gudu, kar ka yadda. Idan ko za ka gudu, to Allah ya ce ga sharaɗi, kaga Allah ya mana sauƙi. Ya ce illa mutaharrifan liqitalin aw mutahayyizan ila fi'a. Wannan shine sauƙi. Ya zama ka kulla niyya wannan faɗan ba a gama ba, za a dawo a ci gaba. To idan kana da wannan niyya, baka da fushin Allah. Amma ka gudu saboda kana jin tsoro, to Allah bai yarda ba, kana tare da fushinsa a koda yaushe. Shine Ibn Hazm ya ce, idan ka dubi Suratul Baqara aya ta 249, mai Allah yake gaya mana? Shi musulmi baya faɗa saboda shi yafi yawa ko saboda shi yafi ƙarfin makami. A'a, babu. Me Allah ya ce? Kam min fi'atin qalilatin galabat fi'atan kasiratan, sai Allah ya ce bi iznillah. Me Allah ya ce? Wallahu ma'as sabirin. Allah bai ce Allah yana tare da masu ƙarfin makami ba, Allah yana tare da masu yawan jama'a. Sai Allah ya ce Allah yana tare da me? Masu haƙuri. Saboda haka kai haƙuri a kashe ka a yaƙin, babban rahama ce. Saboda ita duniya da dai ka guji, da ka guji mutuwar da baka guje ta ba, sai ta same ka. Ka'ida ne. Mutuwa hanya ce ga kowane ɗan adam. Babban abu shine yaya ka mutu, me ka taras a lahira. Kuma kar mu manta Allah ya faɗa mana lahirar ta fi duniya daɗi. Duk inda ka kai ga jin daɗin duniya ka sani, Allah ya ce wa inna lana lal akhirata wal ula. Da duniyar da lahirar namu ne. Wato abin nufi, da kake ganin duniya tana da daɗi, duk abin da ka gani mai daɗi Allah shi ya tsara ya yi daɗin. Wanda ya yi wannan tsarin ya ce ba za a haɗa duniya da lahira ba. Kaga in kana da imani, kai ka sani wannan rayuwa ce kamar da Allah ya faɗa mata'ul gurur, rayuwar ruɗu, saboda da ka samu da ka rasa duk ɗaya ne, kowannen ku sai ya mutu. Da lafiyayye da mara lafiya babu wanda ya tsira. Sau da yawa Allah yana ɗaukar mai lafiya ya bar mara lafiya.
Don haka yasa ka juya ka gudu ba ƙaramin laifi ba ne. Shi abin da Allah ya ce, wai sau nawa aka samu jama'a kaɗan da suka yi nasara akan jama'a masu yawa. Tambaya Allah yi, kan min fi'atin qalila, sau nawa aka samu jama'a kaɗan galabat fi'atan kasira, suka yi galaba akan mutane masu yawa. Galaban su dama ba ƙarfi ba ne. Abinda Allah ya ce bi iznillah. To wallahi akwai misali, wannan misalin shi zai gwada maka babu shakka wannan hukunci yana nan, ba abin da ya canza shi. Misalin da malamai suke bayarwa shine gazwatu mu'ta, gazwatu mu'ta wanda mun yi magana akai a karatun littafin Bulugul Maram a darasi na 399. Wato a zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wata rana manzon Allah ya kirawo sahabbansa mutum uku a watan Jumadal Ula, sahabbai mutum uku da ya kira su sai ce zan tura ku yaƙi, in kai ka mutu wane shine shugaba, in wancan ya mutu wancan ne shugaba. Me yake nuna maka? Ba wai in wannan ya mutu ku ruwo ku dawo gida ba, a'a babu, in wannan ya mutu to wannan ya karɓa, wancan ya karɓa, in ya mutu na ukun ya karɓa. Wannan shine yaƙin da ake kira gazwatu mu'uta. Mu'uta wata alƙarya ce da yanzu tana ƙasar Jordan a yanzu, da yake zamanin manzon Allah babu wannan sunaye. A wannan ana kiran yankin gaba ɗaya yankin Sham a zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Abin da ya faru, wannan shine yaƙin farko da musulmai suka yi da Kirista, Nasara. Duk rayuwar manzon Allah, duk yaƙe-yaƙen da kaji ana yi, ana yi ne imma da kafirai, Larabawa masu tsafi, masu bautan gumaka, ko kuma Yahudawa. Amma wannan yaƙin shine wanda za a yi da Nasara. Kuma abin da ya faru shine wanda za ka gani a littafan fiƙihu da littafan tarihi da littafan hadisi, kar misali a littafin Alhawil Kabir, al-Imam Mawardi ya ce sababuha, dalilin da ya sa annabi ya shirya wannan yaƙi, saboda ya aiki wani sahabinsa da ake kira Alharisu bin Umair al-Azdi. Alharisu bin Umairin al-Azdi, manzon Allah ya bashi takarda, wasiƙa, ya kai wa sarkin Busra, ana kiransa Alharithu bin Abi Shimrin al-Ghassani. Manzon Allah ya rubuta wasiƙu ya aika ma masu mulki a duniya. In ka dubi tarihi da littafan hadisi, za ka ga akwai saɓani game da adadin wasiƙu da annabi ya aika. Akwai waɗanda ke cewa sarakuna 10 ne, wasu na cewa 15, wasu na cewa adadin jakadu da annabi ya aika sun kai 48. Adadin sahabban Annabi Muhammad waɗanda manzon Allah ya kira su ya rubuta wasiƙa ya ba ce ji kai ma wancan sarkin. Ai saboda manzon Allah, Allah ya aiko shi ga duniya gaba ɗaya. Yanzu kaga musulunci ya samu ƙarfi a ƙasar Larabawa, to ai ba Larabawa kaɗai ba ne annabi ya aiko, Allah ya aiko annabi gare su, duk duniya ne. Saboda haka manzon Allah bai bar duniya ba sai da ya rubuta wasiƙa ga duk wani sarki da yake jin ya isa da ƙarfi a duniya, duk wani shugaba da yake jin ya kai. To daga cikin sarakuna da annabi ya aika mu shine akwai wannan sarkin Busra da ake kira Al-Haris bin Abi Shimrin Al-Ghassani. Wannan ɗan saƙon Annabi Muhammad, jakadansa shine Al-Haris bin Umair. Da ya taho na wannan ƙauyen shine ake kira alƙarya ɗin da ake kira Mu'ta. Araba lahu Shurahbil bin Amr Al-Ghassani, ahadu ummal Kaisar alal Balqa. Sai ya zama daga cikin shugabannin gurin, wato akwai wanda ake kiransa Shurahbil, sai ya datse shi, bai bari ya wuce ba, bai bar wannan ɗan saƙon ya wuce ba, saboda ya ji labari akwai yankin da ake kira Albalqa'u, wanda yana kudancin Jordan a yanzu haka.
Da aka ce labari sai ya iso, ai ga jakadar Muhammad ya taho zai wuce zai kai saƙo, saboda aka sai ce a kamo shi. Aka kamo jakadar Annabi Muhammad, ya mar tambaya, aina turidu, ina kake son zuwa? Kala sai ce asham, zan tafi yankin Sham. Sai ya ce masa, la'allaka min rusuli Muhammadin, mun ji Muhammadu yana ta aika saƙonni duniya, ko dai kana cikin su ne? Sahabin manzon Allah bai ƙarya. Sai ya ce na'am, ƙwarai kuwa. Fa ausaqahu, saboda haka sai ya samu igiya ya ɗaure shi, ribatan, ɗauri mai tsanani. Da ya ɗaure shi, sun maƙaddamahu, a gaban jama'a ya gabatar da sahabin nan a gaban jama'a, ya sa bayan ya ɗaura hannuwansa ta baya ya fille kansa. To wannan labari ya iso ga Annabi Muhammad. Wannan abu ya tada hankalin manzon Allah ƙwarai, saboda kuwa lam yuqtal li rasulillahi rasulun ghairu. Banda wannan jakadan, duk jakadun da Annabi ya aika mutum 48 babu wanda aka kashe, babu, sai wannan shi kadai. Fashtadda zalika alaihi hina balagahu al-khabaru anhu. Don haka al'amarin yayi tsanani ga manzon Allah lokacin da labari ya iso gare shi. Wa nadaban nasa, manzon Allah sai ya kira mutane ya ce to za a tafi yaki. Ko babu shakka haka ne, saboda dama idan har mutum ya gwada maka baka isa ba, to gwanda ka nuna marka isa. In ba haka ba, renin da zai biyo sai ya fi wannan. Don haka yasa in barna ta zo ake daƙile ta nan take. Fa asra'u wa askaru bil jafi, manzon Allah sai ya ce sahabbai su shirya. Manzon Allah ya samu mutum 3,000 ya tura su. Saboda haka kafin su bar gari, manzon Allah ya musu wasiya, amirun nasu Zaid bin Harisa, kwamandan ku shine Zaid bin Harisa, fa in qutila, in an kashe shi, fa Ja'far bin Abi Talib, to Ja'far ne. Fa in qutila, in an kashe shi, fa Abdullah bin Rawaha, to Abdullah bin Rawaha ne. Fa in qutila, in an kashe shi, falyartadil muslimuna minhum rajula, musulmai su zaɓi wanda suka ga ya dace a cikin su, wato ba dai a dawo ba. Allah ya sa mu gane. Wannan hadisin da na karanta yana Sahih Bukhari, yana Sahih Bukhari, musamman al-Imam Bukhari yayi babi, babu gazwati Mu'ta min ardi Sham, sunan babin kenan. Sai kawo wannan hadisin, shine hadisi na 4261. Kuma akwai hadisin Abu Qatada al-Ansari wanda yana al-Musnad, yana mujallal na 5 shafin 299. Don haka musulmai suka bar garin Madina mutum 3,000. Kaga Annabi ya aika mutum 3,000 a watan Jumadal Ula, shekara ta 8 daga hijiransa sallallahu alaihi wasallam, shekara ta 8 daga hijira a watan Jumadal Ula. Wannan tarihi zaka gan shi a Tabaqatul Kubra na Ibn Sa'ad, mujallal nabi shafin 128, Kitabu Sira na Ibn Hisham, mujallal nabi shafin 122, Al-Bidayatu wan Nihaya, mujallal na shafin 241. Babu yadda za a yi maka dubi littafin tarihin musulunci baka ga labarin wannan yaƙin ba. Labari ne wanda ya shahara, gazwatu Mu'ta. To su masaru mutum 3,000 suka bar Madina suka kama tafiya. Kafin su iso, sami al'adu bi sairihim, labari ya iso ga abokan gaba daidai kan iyaka. Shi wannan sarkin yankin Balka'u da yawan na ta'addanci ya kashe jakadar manzon Allah Shurahbil bin Amrin. Da ya ji labari ga abin da ya faru, dama ya sani ai annabi ba zai ƙyale shi ba. Kuma yana iyakokin Larabawa da Rum. Saboda haka Larabawan da suke wannan iyakan galibin su Kirista, saboda suna iyaka da Rum. Don haka sai ya shirya sojoji 100,000, ƙabilun Laham, Juzam, Alƙayin, Bahara'u, Taglib. Waɗannan duk ƙabilun Larabawa ne da suke wannan yanki kuma Kiristoci ne, saboda dama suke kusa da wannan. Wa kanat akhbaru hazal jaysh, saboda haka da ya shirya mutum 100,000 sai ya aika ma sarkin Rum, To fa gashi nan Muhammad yanzu ya turo wasu za su zo su kashe mu saboda mu Kirista ne. In ka ji sharri. Saboda haka sai sarkin Rum ya ce to an gama. Sai ya tunkaro da 100,000 shi ma. Kaga an samu mutum 200,000. Sahabban manzon Allah mutum nawa? 3,000. Nazal muslim na makanin bi ardi Sham. Saboda haka musulmai sun fita daga yankin Larabawa sun shigo yankin Siriya, sun shiga kenan. Sai ga labari ya iso, kai ina za ku? Za mu tafi yaƙi. To ai wannan yaƙi ba naku ba ne. Balagahum kasratul jumu'i alaihim, ai rundunonin da aka shirya domin faɗa da ku wallahi sun fi ƙarfin ku yi faɗa da su. Fa'azamu alal maqam, suka ce a'a, yanzu dai tunda mun riga mun fito ba magana komawa, amma bari mu yi sansani a nan, tunda manzon Allah yana da rai, bari mu tura wani ya tafi Madina yasta'miru Rasulallah, ya nemi umarnin manzon Allah fi ma ya tunahu, me ya kamata mu yi. Saboda haka suka yi sansani. Wannan ya zo ta hadisin Urwatu bin Zubair bin al-Awwam. To sai Abdullah bin Rawaha, ka san annabi ya ce kwamandan farko Zaid bin Harisa, in an kashe shi Ja'far bin Abi Talib, in an kashe shi Abdullah bin Rawaha. To shi kwamanda na ukun sai ya ce ya kaumi, ya tashi ya huɗu ba, ya ce musu ya ku ‘yan uwana, wallahi na rantse da Allah, inna lati takrahuna, abin da kuke tsoron nan, lallati kharajtum laha tatlubuna, ai shi muka fito nema. Sai ya ce ash-shahada wa ma nuqatilu an-nasa bi adadin wala kasra. Ko kun sani tunda manzon Allah ya fara yaki ba mu taɓa yaki saboda adadi makami ko saboda yawan mu ba, ko kun sani ba mu taɓa yi ba. Wa inna ma nuqatiluhum bi hadha ad-din, muna yaƙi ne saboda addinin musulunci, allati akramana Allah bihi, wanda Allah ya daraja mu ya ba mu shi. Saboda in ka samu kanka a musulmai wallahi kyauta ce babba. Allah ya daraja mu ya ba mu musulunci, to akan wannan addinin muke yaƙi. Don haka abin da nake tuna muku, fa in yuzhira Allahu bina, in Allah ya ba mu nasara, fa rubbama fa'ala, wai to sau nawa ma ya ba mu nasara din. Inji Abdullahi bin Rawaha ya ce sau nawa ma ya ba mu nasara. Wani yaƙi aka yi da sahabban Annabi Muhammad aka ci nasara a kansu? Sai ce wa in takunil ukhra, in ko ɗayan ne, bai faɗi ɗayan ba, kaga yana nufin mutuwa kenan. Sai ce fahiyar shahada, to ai mu a gurin mu mutuwar shahada ce. Walaysat bi sharril manzilatayn, sannan in ka haɗa abu biyu tsakanin nasaran da za mu yi na zahiri da mutuwar mu, wanne ne yafi, wanne ne sharri? Sai ya ce mutuwar mu ba sharri ba ne, mutuwar mu ma shine mafi alkhairi akan nasarar mu. Ai yana rufe baki sai mutane suka ce wallahi laqad sadaqa, wallahi Abdullahi bin Rawaha ya faɗi gaskiya. Fashimarran na saboda haka mutane suka sha mara ce ba maganar ko duka Turai zai zo to za mu tunkare su. Hum salasatu alafin, ji Urwatu bin Zubair ya ce mutum 3,000. La haula wala quwwata illa billah. Hatta laqaw, saboda haka suka kama tafiya, dama sun yi sansani, aka kama tafiya aka tunkari inda kafirai suke, sai ga sojojin Rumawa ga tarin su gaba ɗaya an iso inda suke a wannan birni na Balqa'u, birnin wannan sarki wanda ya kashe jakadar manzon Allah Shurahbil bin Amrin al-Ghassani. Ya sun taho gurin, suka iso wani guri inda za a gurza yaƙin, ana kiran shi Masharif. Masharif. Sun man hadha muslimuna ila Mu'ta, sai musulmai suka karkata zuwa yankin Mu'ta fawqa sa'in. Fajahazu, nan ne suka shirya limulaqati 200,000 kafirin, za su gwabza yaƙi da kafiri 200,000, muƙabilu salasata alafi, mutum 3,000. Saboda haka yasa da yawa malaman tarihi suke cewa ad-dukhulu fil qitali mujazafa, wannan yaƙin kasada ne. Saboda idan ana maganar Wato alama ta nasara ga musulmai, za su yaƙi mutanen da sun ninka su ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. 200,000 zai yaƙi da mutum 3,000. In ka dubi littafin tarihi na Limamu Tabari, shine Tarihul Umam, ya kawo shi, yana mujallar na biyu shafin 150. Haka na ce Albidayatu wan Nihaya, mujallar na uku shafin 223, Zadul Ma'ad na Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, mujallar na uku shafin 383. Wallahi ƙarshen ta dai aka gwabza, aka dinga gwabza yaƙi. Mutum 3,000 na yaƙi da waɗanda sun ninka su sau 70, sau 70. Sai dai abinda za ka yi tunani, lakin al-muqatil huna laisu kasa'iril muqatilina, waɗannan mayaƙan 3,000 fa ba irin mu ba ne. Wannan shine abu na farko da ya kamata ka sani. Mutane ne na daban. Me ake kiran su? Ashabu rasulillah, sahabban Annabi Muhammad. Idan aka ce ma sahabban manzon Allah, to fa Qur'ani ma ya tabbatar imtala'at qulubuhum imana, zukatansu ma a cike yake da imani. Daidai in baka karanta Alqur'ani ba, Allah ya cika zukatansu da Alqur'ani, kuma duk wata nutsuwa da ake saukar ma ɗan adam Allah ya ba su. Saboda haka suna da nutsuwa, suna da gaskanta Allah. Wallahi yaƙin da suke aka ce qatalu qitalan miraran, yaƙin da aka yi mai ɗaci, waɗannan mutane 3,000 suke gwabzawa wa ana ƙulmanaya, babu mutum ɗaya da yake da niyyar ya koma gida. Ai in sun tuna, ai to manzon Allah da ya faɗa in an kashe wane sai wane, an kashe wane sai wane. Wanda hadisi yana kitabul Musannaf Ibn Abi Shayba. Lokacin da manzon Allah yake faɗin wannan, akwai wani ya ce anya mutanen nan za su dawo da rai. Manzon Allah ya ce in an kashe wane sai wane, in an kashe wane. Manzon Allah bai taɓa yin haka ba. Kaga annabi ya sani za a kashe ɗin, shi yasa manzon Allah ya ce in wane sai wane, in wane sai wane. Kuma wannan sai ya tabbatar musu ba sai sun aiko saƙo ga manzon Allah ba. Mu yi yaƙin ko mu bari, ai an gama. Abdullah bin Rawaha ya riga ya gamsar da su. Ana cikin wannan gwabza yaƙin kuwa Zaid bin Harisa Allah ya karɓi ransa. Fa akhadha rayata alqa'id alladhi yali, sai kwamanda na biyu ya karɓi tuta, shine Ja'far bin Abi Talib, wan sayyiduna Ali, Allah ya kara masa yarda. Fa aqara farasahu, shi lokacin da ma Zaid bin Harisa aka daba mar makami kafin ya faɗi ya cafke tutan, da ya riƙe tutan ma sai ya sauko daga kan dokinsa ya sare kafan dokin, ya nuna makafiri bai ma buƙatar shi. Allah ka samu iya koyi da waɗannan. Wanda hadisin zaka gan shi a kitabul Musannaf Ibn Abi Shayba, yana mujallar 6 shafin 400 da 540, yana Sunan Abi Dawud, Sunan Baihaqi, yana Al-Mujam al-Kabir na al-Imam Tabarani, kuma Ibn Hajar ya inganta hadisin wanda ya zo a cikin Fathul Bari, yana mujallar na 7 shafin 584. Ai Jafar yana karɓan wannan tuta, yana karɓa aka filla damansa, ya mai da tutan hagu. Kai tunani wanda za a cire mar hannu, ai faɗuwa zai yanzu kai ana yanke yatsa kama kururuwa za ka yi ta ihu. Shi hannun gaba ɗaya an fille sai ya riƙe tutan da hagu. Faƙuɗe aka yanke hagun, sun mahtadanahu, wato sauran abin da ya rage ma hannun nasa sai ya rungumi tutan da shi. To a yadda ake ba da labari aka ce wani ya sa takobi sai da ya tsaga shi. Ya yi mutuwar shahada yana shekara 33 a duniya. Wanda za ka gani a Zadul Ma'ad, hadisin labarin da Ibn al-Qayyim Jawziya ya kawo, yana mujalla na 3 shafi na 384. Kuma wannan dalilin yasa aka samu hadisai daga manzon Allah. Allah Maɗaukaki ya canza mar hannuwan da fuka-fukai a gidan aljanna. Akwai hadisin Abu Huraira wanda annabi yake cewa Annabi da kansa, kasan annabi ya shiga aljanna. Manzon Allah, Allah ya nuna masa aljanna tun kafin ya bar duniya. Lokacin da annabi Allah ya kai shi sama ta bakwai, aka kai shi gidan aljanna, manzon Allah ya ce ra'aitu Ja'faran yatiru fil jannati. Manzon Allah ya ce na ga Ja'far yana shawagi a gidan aljanna ma'al mala'ika, tare da mala'iku. Shi ba da mutane ma yake shawagi ba, da mala'iku ne. Wanda yana Musnadul Imam Abi Ya'la, yana Sunan Tirmizi, yana Sahihu Ibn Hibban. In ka dubi Sahihu Tirmizi hadisin 447 ya inganta daga manzon Allah. Kuma ya zo ta riwayar Abdullah bin Abbas, manzon Allah ya ce ra'aitu Ja'far ibn Abi Talib malakan, na ga Ja'far ya koma Allah ya mai da shi mala'ika. Kaga riwaya ta biyu kenan. Wancan riwaya ta Abu Hurairah, manzon Allah ya ce ya ga Ja'far tare da mala'iku yana shawagi. Amma a hadisin Abdullah bin Abbas fa ya ce na ga Ja'far Allah ya mai da shi mala'ika, ya tsiru fil jannati, yana shawagi a gidan aljanna. Sai manzon Allah ya ce zajana haini, yana da fuka-fukai biyu, ya tsiru bihima haithu ya sha, yana shawagi duk inda ya so a gidan aljanna, yana shiga duk inda ya so. Manzon Allah ya ce maksusa qawaidun biddima, sai na ga kafafunsa ga jini, hannuwan kuma Allah ya mai da su fuka-fukai, saboda dama ɗan adam zai tashi a lahira ta yadda ya mutu. Ta wannan rayuwar da Allah ya bashi ne kafin a tashi a kiyama Allah ya mai da shi halitta ta ɗan adam a sa shi a gidan aljanna. Wannan ni'imar da yake ciki kenan a rayuwar barzakh. Kuma za a gani hadisin a Sahihu Targhib, hadisin 362, ya zo ta hadisin Amiru. Amiru ke cewa Abdullahi bin Umar sahabin Annabi Muhammad, wallahi yana girmama zuriyar Ja'far bin Abi Talib. Kaga Abdullahi bin Umar sahabi ne, Abdullahi bin Umar sahabi ne, Ja'far bin Abi Talib sahabi ne. Amma Abdullahi bin Umar yana girmama yaran ma Ja'far bin Abi Talib, ya san Ja'far ya fi ƙarfinsa. Kaga hatta sahabbai darajar su ba ɗaya bace. Saboda haka in ya gamu da yaron Ja'far sai ya fara mar sallama. Wallahi shi yake fara ma yaran Ja'far. Kaga maimakon a ce yaro shi zai fara sallama ga babba, a'a, shi yake cewa assalamu alayka yabna ziljanahaini. In ya haɗu da yaron Ja'far ya ce aminci ya tabbata gare ka ya kai ɗan mai fuffuke biyu. Wannan fa yana Sahihul Bukhari. Zaka gani duka hadisan na babu gazwati Mu'ta min ardi Sham, hadisin 4264. To abin da ya faru kenan, waɗannan mutane guda uku gaba ɗayansu sai da suka yi mutuwar shahada kamar da manzon Allah ya faɗa. Alladhina ayyanahumun nabiyyu qadatan lil-jaysh, waɗanda annabi ya ayyana ya ce in wane ya mutu sai wane, wane da in ya mutu sai wane. To ana kashe Abdullahi bin Rawaha wanda ya yi huɗuba ya zaburar da mutanen, shi ma ya mutuwar shahada. Ana kashe shi sai wani sahabi ana kiransa Sabitu bin Aqram al-Ansari. Sabitu bin Aqram al-Ansari sai cafke tuta. Da ya riƙe wannan tuta ya ce istalihu ala rajulin, ya ce aka koma sansani, saboda tsarin yaƙin da ba kamar yanzu ba ne, akan yi ana hutawa. Da aka koma sansani sai ya ce masahabbai a yi sulhu a samu wani. Dama abin da manzon Allah ya faɗa kenan, idan ukun nan sun ƙare mu zaɓa da kanmu. Saboda haka sai saura suka ce a'a, an talaha, tun da kai ka cafki wannan tuta shikenan ka zama kwamanda. Sai ya ce sam, ya ce ba ni ba ne. Ya ce ana da fa'atun raya ila Sabit bin Aqram, ba zan wannan mukami ba nawa ba ne. Yake cewa Khalid bin Walid yana gurin, sai ya miƙa matuta ya ce kafi ni ƙwarewa ga yaƙi, kuma ba shakka gaskiya ne. Saboda haka sai ya ɗauki wannan tuta ya miƙa ma Khalid bin Walid, wanda hadisin ya zo a littafin Al-Mujamul Kabir na Imam Tabarani, hadisin Abu Yasar Al-Ansari. Abu Yasar Al-Ansari sahabi ne shi ma, Ya ce ana da fa'atun rayata ila Sabit bin Aqram, lokacin da tutar za ta faɗi da aka shi Abdullahi bin Rawaha, ni na fara cafkewa, ina cafkewa sai na miƙa ma Sabit bin Aqram lamma usiba Abdullahi bin Rawaha. Sa amma da aka zo tattaunawa sai Sabit bin Aqram ya ce a'a, tunda annabi ya ce mu zaɓa, kaga ya kamata kenan a dubi wanda ya fi dacewa. Fadafa'aha ila Khalidin, bai nemi shawara ba sai ya ce Khalid ga tuta. Sai ya ce abin da ya sa na baka tuta, anta a'lamu bil qitali minni, kafi ni sanin ya ya kamata a yaƙi. Za gani a Fathul Bari mujallal na 7 shafin 584. Saboda haka Khalid ya karɓi tuta, kuma duk sahabban manzon Allah babu wanda ya gardama cewa Khalid ya dace, babu wanda ya gardama. Saboda me? Ya daɗe yana gwabza yaƙi, yana da ƙwarewa, khibra bi umuril harbi fiye da kowa, wa siyasatiha, yaya matakai na yaƙi yake da dabarbaru. Fa akhadha rayata, ya karɓi tuta. Khalid bin Walid, wanda hadisin sa yana Sahih Bukhari, yana wannan babi da muke magana, babu gazwati Mu'ta, hadisin 4265, an ce da kansa, wanda ya zo hadisin Qais bin Abi Hazim, ya ce sami'tu Khalid ibn al-Walid, na ji Khalid yana cewa laqadin qata'at fi yadi yawma Mu'ta tis'ata asyatin. Khalid ya ce in zare takobi in dinga sara sai ya koma ya zama tsumangiya, sai ya zama dorina, in jefar in zare wani takobin sai da na gama da guda tara. Wanda hadisi na Sahih Bukhari. Fama baqiya fi yadi, ya ce wallahi ba abin da ya rage a hannuna illa sahifatan yamaniya, sai dai wani takobi na Yaman. Duk wani takobi da ya ɗauka sai da ya lalata shi. Za ga ne kitabul Musannaf Ibn Abi Shayba, Musnad al-Imam Ahmad, yana kitabu Fada'il Sahaba na al-Imam Ahmad bin Hanbal, hadisin 1475. To wannan yana daga cikin mu'jizar manzon Allah. Saboda abin da ya faru, kaga annabi yana Madina, su kuma suna iyakokin Sham, tafiyar ba ta wasa ba, abin tafiya ne wanda ta kusan kilomita 700 ko 8. Anas bin Malik ya ruwaito hadisi, ya ce inna Nabi sallallahu alaihi wasallam na Zaidan, ana zaune a majalisi, sai manzon Allah ya sanar Zaid bin Harisa ya rasu. Ana nan ana nan sai manzon Allah ya ce Ja'far ma ya rasu. Kaga su sahabbai suna zaune, manzon Allah yana gaya musu. Wato yanda ka san akwai ɗan rahoto da ke bawa manzon Allah labari, annabi yana jin abin da ke faruwa. Abdullahi bin Rawaha ya rasu, manzon Allah ya faɗa wa ibn Rawaha linnasi, lokacin da Ja'far ya rasu, sai manzon Allah ya ce to Abdullahi bin Rawaha yanzu shine shugaba, qabla an ya'tiyahumul khabar, kafin ma labari ya iso garin Madina. To sai manzon Allah ya ce akhadha rayata Zaidun fa usiba. Zaid bin Sabit ya karɓi tuta, Allah ya same shi, wato ma'ana ajali ya zo mara. Thumma akhadha Ja'farun, Ja'far ya karɓi tuta, fa usiba, shi ma ajali ya same shi. Thumma akhadha Ibnu Rawaha, Abdullah ibn Rawaha ya karɓi tuta, fa usiba, shi ma ajali ya same shi. Manzon Allah yana faɗa ukun nan sun ƙare, wallahi sahabbai na zaune sai suka ga hawaye na zubowa daga idanun Annabi Muhammad. Manzon Allah yana zubar da kuka can, sai manzon Allah ya ce hatta akhadha rayata saifun min suyufillah. Yanzu kuma takobi daga cikin takubban Allah ya riki tuta, ya riki tuta. Manzon Allah ya ce hatta fataha Allahu alaihi, to an gama, Allah zai ba su nasara. To shi yasa kaga idan an kira Khalid sai a ce mai Saifullah, takobin Allah. Manzon Allah da kansa ya kira Khalid da wannan suna. Hadisin yana Sahih Bukhari, babu gazwil Mu'ta, hadisin 4262, yana Sunan Nasa'i, babu Na'i, yana Al-Mu'jam al-Kabir na Imam Tabarani. Akwai riwaya ta Abu Qatada al-Ansari, manzon Allah ya ce thumma akhadha al-liwa Khalid ibn al-Walid, sai kuma Khalid bin al-Walid ya ɗauki tuta.
Walam yakun min al-umara, sai annabi ya ce amma baya cikin kwamandojin. Kaga annabi ya tabbatar kwamandoji duka sun mutu. Wa huwa amiru nafsihi, shi ya naɗa kansa. Sai manzon Allah ya ce Allahumma ya Allah, innahu saifun min suyufika, kai ka sani wannan takobi ne cikin takubbanka, fa anta tansuruhu, na san Allah zaka bashi nasara, in ji manzon Allah. Manzon Allah ya ce na san Allah zaka bashi nasara, saboda akwai ba ma annabi ba, akwai bayan Allah waɗanda ba ma cewa suke Allah ka yi ba, sai su ce mun san za ka yi, kuma Allah sai yi. Manzon Allah yana faɗi an gama. Wa min yawma izin, daga ranan, in ji Abu Qatada al-Ansari ya ce, summiya Saifullah, ake kiran shi Saifullah. To kuma babu shakka sahabban Annabi Muhammad mutum 3,000 nan, kai za ka ɗauka za a murkushe su, za a gama da su, ina? Da aka gwabza yaƙi a ranar da Khalid ya karɓi kwamanda, yamma ta yi, aka koma sansani, sai Khalid ya ce to bari za a sake tsari. Za a sake tsari. Dama shi yasa ya kamata a samu ƙwararre kwamanda. Kaga ya gane kwamandoji ukun nan duk tsarin da suka kawo ba a samu nasara a kai ba, to bari ya kawo nashi kuma. Saboda haka gari na wayewa da asuba, bayan an gama sallar asuba, sai ya gaya masa habbai, ya ce duk wanda da yake gaba a yaƙin yanzu ya koma baya, na baya su dawo gaba, domin yaƙin dama ana tsara shi ne, akwai masu tunkarin yaƙi, akwai masu biyo bayan waɗannan, akwai na baya, haka ake tsara yaƙi, ba wai tafiya ake a hautsina ba. Ya ce to waɗanda ke gaba su koma baya, na baya su dawo gaba, maimana mai saratahu, waɗanda da suke daman runduna su koma hagu, na hagu su dawo dama. To kafin rana ta ɓullo, bayan an gama sallar asuba, gari ya yi duru-duru, su can gefen kafirai sai suka ga waɗannan sahabbai suna ta caccanza wuri, wannan yayi gaba, wannan yayi baya, abin da suka yi tsammani, sai suke tsammanin ai Annabi Muhammad ya aiko wata runduna mai ɗimbin yawa, qad ja'ahum madadun, shine aka ga ƙura ya turnike saboda wannan caccanza matsayin da sojoji za su yi. Ƙura ya turnike, waɗancan sojoji suka ce kai, ai ba dai su ce ba su ci ta tsayawa ba. Saboda haka gaba ɗaya mutum 200,000 suka juya a guje. Saboda haka sai aka waye gari kuma musulmai sun fara bin su ana bugewa. Dama idan aka ce maki ya juya baya kuma to an gama. Wanda ya zo ta labarin Ya'la bin Umayya, lokacin da Ya'la bin Umayya yake ba da labari, kadama ala Rasulillah bi khabari ahli Mu'ta, kafin ma sahabbai su dawo garin Madina, sai yayi sauri shi zai kai ma Annabi Muhammad albishir. Yana zuwa sai manzon Allah ya ce to tsaya tukuna, in shi ita fa akhbirni, in ka ga dama to ka bar labari, wa in shi ita, amma in ka ga dama fa akhbartuka, ni sai in baka labari. In ji manzon Allah, in ka ga dama gaya min, amma in ka ga dama bari ni in gaya maka. Sai ce a to tunda abin haka ne, fa akhbirni ya Rasulullah, ka bani labari. Sai manzon Allah ya ce to fa akhbarahum Rasulullah, sai annabi ya dinga ba da labari yanda aka yi yaƙin daga farkonsa har ƙarshensa. Annabi yana gaya musu, kuma shi wannan Ya'la bin Umayya ya zo ne fa ya ba wa manzon Allah albishir. Manzon Allah sai yake gaya musu kuma yana zaune. Akhbarahum khabarahu kullahu wa wasafahu lahu. Manzon Allah ya siffanta duk abin da ya faru, sai da ya gama sai Ya'la bin Umayya ya ce wallazi ba'asaka bil haqqi, na rantse da wanda ya aiko ka da addinin gaskiya, ma tarakta min hadisihim harfan lam tazkurhu, babu harafi ɗaya wanda ya rage wanda ya kamata a ce an faɗa wanda baka faɗa ba, duk abin da zan faɗa ma ka riga ka faɗa ya Rasulullah. Wa inna amrahum laka ma zakarta, al'amarin sahabbai yanda ka faɗa ne. Shine sai manzon Allah ya ce inna Allah rafa'a liyal arda. To abin da ya faru shine ana gwabza yaƙin, Allah ya ɗago ƙasan, hatta ra'aitu mu'askarahum mu'tarakahum, an ɗago ƙasar, in ji Annabi Muhammad, Allah ya ɗaga ƙasan ya kawo gabana, ina kallon yadda ake yaƙin, in ji manzon Allah. To ka san yanzu akwai wanda tambaya tana mar ƙaiƙayi, wai shin sahabbai nawa suka dawo? To wallahi a 3,000 nan mutum 12 suka yi mutuwar shahada. Mutum 12. Sauran 3,000 nan gaba ɗaya sun dawo da ganimar mutum 200,000. To wannan ai ya isa ka gane abin da Allah yake faɗa, kan min fi'atin qalila galabat fi'atan kasiratan bi iznillah. To saboda haka yasa malamai suke cewa, Ibn Hazm yake buga misali da wannan aya, yake cewa babu ta inda musulmi yake da hujjan ya guji abokin gaba a yaki, ba shi da ita. To idan ma za ka gudu, abin da ayan na ta karantar da mu shine ka kulla niyyar za ka dawo, niyyatul karri. Wanda ya zo ta bayani al-Imam Shafi'i, za ka gani a Kitabul Ummi, mujallal na 4, shafin 179. Wala yakhrujuna wallahu ta'ala alam min al-ma'tham. Al-Imam Shafi'i ya ce wallahi in musulmai suka guji abokan gaba, dukkansu suna da zunubi, illa bi Allah yuwallul adu wa duburan illa wa hum yanwuna ahadal amrayn. Sai dai idan musulmai sun yi niyyar ɗayan biyu, shine wanda Allah ya ƙirga waɗannan ayoyi. Allah ka sa mu dace da nasara irin wanda ka ba mu sahabbanka. To sai dalili na uku mu karanta, da cewa qauluhu ta'ala, Allah maɗaukaki ya faɗa a suratul Anfal aya ta 65, ya ayyuhan nabiyyu, ya kai annabi, harridil mu'minin, ka kwadaitar da muminai, alal qitali, akan yaki. Kaji abin da Allah ya gaya ma annabi Muhammad, kuma hakika manzon Allah ya saukar da nauyin da Allah ya dora mishi. Ka kwadaitar da muminai akan yaki. In yakun minkum 20 sabiruna, in aka samu mutum 20 masu haƙuri daga cikinku, ya galibu mi'ataini, za su rinjaye mutum 200. Wa in yakun minkum mi'atun, idan aka samu mutum 100 a cikinku, yaglibu alfan, za su rinjaye mutum 1000. Kaga kenan sahabi ɗaya yana daidai da kafiri 10, saboda abin da Allah ya ce sahabbai 100 za su yi galaba a kan kafirai 1000. Kaga kenan kowane sahabi yana iya faɗa da kafiri 10, sahaban annabi Muhammad. Ya ce min alladhina kafaru, waɗanda suka kafirce. Don haka al-Imam al-Baihaqi asali a littafin Shu'abul Iman, ba wannan al-Mukhtasar ba, da ya kawo ayan nan asali a littafin Shu'abul Iman, sai ya ce to amma thumma nasakha hadha, daga baya Allah ya goge wannan hukuncin, sai ya ƙara aya ta 66 ta gaban wannan. Allah da kansa ya ce al'ana khaffafa Allahu ankum, yanzu Allah ya sassauta muku, wa alima anna fikum ba'fa, Allah ya san kuna da rauni, fa in yakun minkum mi'atun, idan aka samu mutum 100 sabiratun masu haƙuri, yaglibu mi'atayn, za su rinjayi mutum 200. Kaga da kowane sahabi zai tunkari kafiri 10, amma yanzu Allah ya sassauta kowane sahabi ya tunkari kafirai biyu, kaga an rage. Wa in yakun minkum alfun, idan aka samu mutum 1000 sahabbai, ya galibu alfain, da za su rinjaye mutum 2000. Duka da ya ƙarshe Allah ya ce bi iznillah. Nan ma Allah ya ce wallahu ma'as sabirin, Allah yana tare da masu haƙuri. Kaga wannan ya gwada cewar shi yaƙi ga musulmi ba makami ba ne ko ba yawa ba ne, haƙuri ne da yadda da hukuncin Allah. To sai ya kawo dalili na ƙarshe wanda mun karanta shi a wato reshen imani na 26. In ka duba mun karanta darasin 37 inda muke magana kan falalar jihadi. Ya sake kawo wannan hadisin ko mun karanta a baya. Ya ce li hadisi Abdullah bin Abi Aufa, saboda hadisin Abdullah bin Abi Aufa radiyallahu anhuma, Allah ya kara musu yarda da shi da mahaifinsa. Hadisin yana sahihul Bukhari, ya ce fi sahihul Bukhari annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tatamannaw liqa al adu, kada ku riƙa fatan haɗuwa da abokan gaba. Wannan shine ƙarshen al'amari.
Duk da nasara tana tare da musulmi, amma ba a son yayi fatan yaƙi. Sai dai kai ta fatan Allah ka ba mu zaman lafiya. Shi yasa annabi sai ya ce wa sallallahu al'afiya, ku riƙa roƙon Allah zaman lafiya. Kaga annabi ya gama magana, kaga baka fatan yaƙi saboda ladar da za a samu a mutuwar shahada da sauransu. A'a, kar kai fatan zuwansa, annabi ya hana. Maimakon kai fatan, kai ta addu'an Allah ka ba mu zaman lafiya. To sai ya ce fa idza laqitumuhum, amma in kun haɗu da su ɗin, fasbiru, sai ku yi haƙuri, ba magana gudu. Sai ya ce wa alamu, abin da za ku sani, annal jannata tahta zilalis suyufi, aljanna fa tana ƙarƙashin inuwan takubba. Yace wannan hadisi yana sahih Bukhari, babu la tamannaw liqa al'adu, shine hadisin 2861. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك, ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك, ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا, واجعله الوارث منا, واجعل ثأرنا على من ظلمنا, وانصرنا على من عادانا, ولا تجعل مصيبتنا في ديننا, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا, ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك, أشهد أن لا إله إلا أنت, أستغفرك وأتوب إليك.